Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa guguwar Milton ta dira a gabar tekun Florida haɗe da ruwa da iska, lamarin da ya jefa mutane miliyan 2 cikin duhu. Yau ne shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai fara karaɗe wasu ƙasashen Turai domin ganin sun ci gaba da taimaka masa wajen yin gaba da gaba da Rasha. A Najeriya, da alama jam'iyyar APC mai mulkin jihar Sokoto ta dare gida biyu.
Za mu yi ɓangare namu na jam'iyyar APC da shugabanninta a jihar Sokoto, wanda kuma in Allah ya da shi da ci gaba da jagorancin jam'iyyar APC har inda za a sake zaɓe mai zuwa.
Wane ne Lamido? Lamido sanata ne kawai wanda aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Bai da wani matsayi ga jihar Sokoto, idan ma yana son ya bari, yana iya bari.
To za ku ji ƙarin bayani. Hattara dai 'yan Najeriya da Nijar da ke sabar kafa zuwa Libya da ke fama da yaƙi don cirani, ga abin da ke faruwa.
Sojoji ka zo suka kwakwasa gidaje kamu na 'yan Afirka. Motocin nan sun ɗauki mutumin da ya kai mutum 500.
Kwata-kwata ma ba sun ba a yi nasu. Daga cikin wanda suka yi ta musguna akwai dai wanda ya rasa ran shi, kuma ba a samu bagawar shi har ila yanzu.
To za ku ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Guguwar Milton ta dira a gaɓar tekun Florida haɗe da ruwa da iska mai tafiyar kilomita 200 cikin sa'a guda, abin da ya haifar da ambaliya. Guguwar ta keto ne daga kudancin Tampa, inda ake gargaɗin jama'a game da walƙiya da tsawa ko cida, lamarin da ya jefa kimanin mutane miliyan 2 cikin duhu. Wata mazauniyar yankin ta shaidawa BBC cewa tarangahomin lantarki na ta yin bindiga, sannan ana ta jin ƙarar fashe-fashe da tartsatsi. Kuma har kawo yanzu wannan al'amari na ci gaba da faruwa, lamarin da ya jefa miliyoyin mutane cikin duhu. Gwamnan jihar Ron DeSantis ya ce kusan gidaje 125 sun lalace, kana an samu asarar rayuka. Milton ce guguwa mai ƙarfi ta biyu da ta afka a yankin cikin ƙasa da makonni 2. Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya gabatar da wani jawabin turjiya da ya lashe takobin yin tsayin daka wajen ƙalubalantar mamayar China. Da yake jawabi a ranar ƙasa ta tsibirin Taiwan, Mr. Lai ya ce ba hurumin Beijing ba ne cewa ga yadda za a yi a yankin. Ya ce a shirye gwamnatinsa take ta yi aiki da China wajen shawo kan matsalolin duniya kamar sauyin yanayi. To sai dai manazarta sun yi gargaɗin cewa jawabin nasa na iya tunzura Beijing da ke ikirarin Taiwan yankin ta ne.
Power transformers were blowing out. It was like sparks.
Da fatan za ku yi mana ahuwa saboda kuskuren sanya sauti. Wakilin BBC ya bayyana cewa ko shakka babu China ba ta son shi, shi da gwamnatinsa, kuma sun nanata hakan a baya-bayan nan. Shugaban wanda ya hau karagar mulki a watan Mayu ya fi tsaurin ra'ayi kan wanda ya gada ko kuma kan wanda ya gada wajen kare yankin na Taiwan. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na shirin kai ziyara Birtaniya da Faransa da Italiya a yau Alhamis, a wani ƙoƙari na ci gaba da neman tallafin soji da na kuɗi domin daƙile mamayar Rasha. Mr. Zelensky, wato Zelensky dai zai fara ne da London, inda zai gana da Prime Minister Keir Starmer da kuma sabon shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte kafin ya wuce zuwa birnin Paris. An shirya cewa zai karkare da wata ganawa da magoya bayan Ukraine, ciki har da shugaba Joe Biden, a Jamus ranar Asabar. To amma shugaban na Amurka ya soke ziyarar tasa sabida batun guguwar Milton da aka samu a Amurka. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ce yankin kudu da hamadar Sahara na daga cikin wuraren da mata suka fi fuskantar cin zarafi a duniya. An kiyasta cewa kusan mata da 'yan mata miliyan 80 a faɗin yankin, ko kashi 20 cikin 100, sun fuskanci fyaɗe kafin su cika shekara 18 a duniya. Babbar daraktar UNICEF Catherine Russell ta ce wannan al'amari na cin zarafin yara ƙanana ya zamo tamkar wani bala'i cikin al'umma. Masana sun kuma yi imanin cewa hakan na da tasiri ga bunƙasar al'umma, domin yawanci waɗanda suka fuskanci irin wannan ba sa iya yin wani tasiri a harkokinsu na yau da kullum.
Ƙungiyar agaji don raya halittun Ubangiji ta WWF ta yi gargaɗin cewa ayyukan ɗan adam na ci gaba da zama wani tarnaƙi ga rayuwar ɗimbin dabbobi. A cikin rahotonta na baya-bayan nan ta gano cewa yawan namun daji ya ragu da kashi 3 cikin 4 a cikin shekaru 50 da suka gabata. Ƙungiyar agajin ta ce adadin kunkuru da giwaye a Afirka da kuma nau'in kifin, wato kifin dolphin a Brazil na raguwa cikin sauri. WWF na kira da a samar da ƙarin wuraren kariya ga namun daji da kuma ɗaukar matakan ganin sun riƙa bunƙasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuman da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, guguwar Milton ta dira a gabar tekun Florida haɗe da ruwa da iska mai tafiyar kilomita 200 cikin sa'a guda, abin da ya haifar da ambaliya. Guguwar ta keto ne daga kudancin Tampa, inda ake gargaɗin jama'a game da walƙiya da tsawa ko cida, lamarin da ya jefa kimanin mutane miliyan 2 cikin duhu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya ce a lokacin fitar da mutane cikin rashin haɗari ya ƙare, ya kuma gargaɗi mutanen da aka bari da su ƙauracewa fita waje har sai zuwa lokacin da hukumomi suka ba su izinin fita. Ya ce fiye da gidaje 100,000 ne dai suka lalace, mafiya yawa kuma na tafi da gidanka ne suka fi lalacewar. Felicia Bowser ita ce ke sanya idanu kan harkokin yanayi a Tallahassee da ke Florida, ta yi gargaɗin cewar lamarin ka iya haifar da barazanar ambaliyar ruwa da ka iya zama barazana ga al'ummar da ke zaune a inda guguwar ta fi kamari.
You're still talking about wind speeds over 100 miles per hour.
Har yanzu ana magana kan irin gudun da wannan iskar ke da shi, na gudun sama da mil 100 a duk sa'a. Idan aka zo kan wannan batu, babbar guguwa ce da ke ƙara girmama a tsawon sa'o'i 24, sannan kuma ana sa ran guguwar ka iya yin torokon da za ta iya haifar da ambaliyar ruwa da ka iya zama babbar barazana ga al'umma.
Which can result in flash flooding, as well as the potential for tornadoes as well.
Miliyoyin mutane ne dai suka tsere daga jihar ta Florida yayin da manyan hanyoyi suka kasance a cushe da motoci. An kuma soke tashi da saukar jirage kusan 2,000 a Amurkan.
Khalifa Shehu Dokaji kenan. To idan muka je Najeriya, a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, baraka ce ta kunno kai a jam'iyyar APC, inda aka samu wani ɓangare da ke hamayya da ɓangaren gwamnati. Wasu 'ya'yan jam'iyyar na goyon bayan ɓangaren gwamnati da Sanata Alu Magatakarda Wamakko ke jagoranta, yayin da wani ɓangaren kuma ke goyon bayan Sanata Ibrahim Lamido. Rikicin dai ya yi kamari har ta kai ga wasu da ke goyon bayan ɓangaren Sanata Lamido sun ajiye mukaman da suke riƙe da shi a jam'iyya da kuma gwamnati. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Rikicin na jam'iyyar APC mai mulki a jihar Sokoto na ci gaba da girma tsakanin ɓangaren Sanata Ibrahim Lamido, ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar Sokoto ta Gabas, da kuma ɓangaren gwamnatin jihar, inda har wasu masu riƙe da mukamai da ke goyon bayan sanatan suka ajiye mukamansu. Honorable Yakubu Sani Alhaji, ɗan majalisar wakilai da ke goyon bayan ɓangaren Sanata Lamido, ya ce sabuwar tafiya ce ta bulla a jam'iyyar ta APC a jihar Sokoto.
Yanayi ne na lokacin siyasa wanda yake mutane sun fahimci gaskiya kuma suna son gaskiya, suna son adalci. Shi Sanata Ibrahim Lamido da Allah ya ba wannan matsayi na wakilci da yake yi a yanzu, ya zo don sabon salo na jinƙan jama'a ta kowane ɓangare. So wasu ma suna ganin cewa ɗan aikin suke yi, idan dai shi ne za su iya ajiyewa su zo su yi wannan tafiya domin ganin cewa wannan bawan Allah ya zo da kyakkyawan manufa wanda zai iya ciyar da jihar Sokoto a gaba.
Me ya kai ga rikicin har ya shafi jam'iyya, tunda ai ƙarƙashin jam'iyya aka zaɓe shi?
Eh, to ai jam'iyya haka ne. A in ka duba kafin inda aka fito kafin yanzu, gwamna shine uba a jam'iyya kuma shi a jagoranta. To amma idan an samu matsala ya zan wani shugabanci ya zo, to dole a ɗauki ɓangaren da ya zo sabo wanda aka ganin shi a da rinjaye kuma shi ke gudanar da al'amura yadda mutane su buƙata. Ka ji abin da ya jawo yin wannan bangaranci a cikin jagorancin jam'iyyar. Mu ma mun yarda da abin suka faɗa cewa lalle abin da ake ba daidai ake ba. Mun yi magana cewa a sauya, kuma mun ga cewa abin da aka yi bai dace ba.
Yanzu me za ku yi? Fita za ku yi jam'iyyar ko ya za a yi?
Ba za mu je ko ina, mu APC ne kuma halattattu, kuma da mu aka kawo APC. Za mu yi ɓangare namu na jam'iyyar APC da shugabanninta.
A jihar Sokoto da yadda Allah, wanda kuma in Allah ya da shi da cigaba da jagorancin jam'iyyar APC har inda za a sake zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda.
To sai dai shugabancin jam'iyyar ta APC a jihar Sokoto ya ce wannan rikici ne da bai ɗauke shi komi ba, duk da guguwar da ta ja wasu 'yan jam'iyyar har suna ajiye mukamansu. Amma shugaban jam'iyyar ƙofa a buɗe take ga duk mai son fita.
Mu ba mu san wannan rikicin ba, sannan ba mu san wani wanda kila da wani matsayi wanda in ya ga dama shi na iya bari, ita zai iya, idan ma ya ga yana son ya bari yana iya bari. Sannan wayannan da aka ce sun bar mukamansu, har yanzu mu ba wanda ya rubuta mun takardar cewa ya ajiye mukamin shi. Sannan wani ne Lamido? Lamido sanata ne kawai wanda aka zaɓa ya shi ne mai APC. Bayan shi bai da wani matsayi ga jihar Sokoto apart from being shi ya tsaya takara, ko kuma jam'iyyar APC ta ba shi ticket, ta yi mishi campaign, ya ci zaɓe, ya zama sanata mai ƙarfi Sokoto ta Gabas.
To amma wasu za su ce kuna ɓangaren gwamnati ne maimakon ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC idan har akwai saɓani tsakanin 'ya'yanta.
Ai da wanda ya nemi mukami ya nemi mukami ne aka ba shi, a mutane suka zaɓe shi. Wannan sanata ɗin is only a member of the party and that is all.
To amma meye matsayinsa yanzu a jam'iyyar?
Dan jam'iyya.
Kuma ba wani mataki da za ku ɗauka nan gaba?
Ai bai ito, mu bai ito ya ce mana shi na da sun jam'iyya ba, mu ji bakin shi ba. In gaskiya ne shi magana mu ji.
Yanzu dai kallo zai koma ga yadda jam'iyyar za ta ɗinke wannan barakar, wadda wasu ke ganin rikicin na iya kai jam'iyyar ƙasa. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To hukumar kare makanta ta duniya ta ce sama da mutum miliyan 100 ne ke rayuwa da matsalar dab da samun larurar makantar a ƙasashen Afirka. A Najeriya kusan mutum miliyan 8 ne aka bayyana cewa suna fama da wannan larura. An bayyana waɗannan alƙalma ne sakamakon ranar gani ta duniya da ake gudanarwa a duk 10 ga watan Oktoba domin faɗakar da al'umma muhimmancin kula da lafiyar ido. A irin wannan rana ana gudanar da gangamin wayar da kai da kuma yekuwar jama'a su fita su je asibiti domin tabbatar da lafiyar idanunsu. Daga Kano ga wannan rahoto da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Gangamin ranar ganin ta bana na mayar da hankali ne wajen nuna wa yara su ƙaunaci idonsu da kula da lafiyar ganinsu da kuma fahimtar da su abubuwan da za su iya kawo musu illa a ido ko kuma makanta don su kiyaye. Dr. Abubakar Tafida ƙwararren likitan ido ne a Najeriya.
Wannan abu ne muhimmi saboda akasari yara ba su san matsalarsu ba, kuma in ba a kula ba sosai tun suna ƙanana an kawo wani tsari da za a kawar da wannan matsala tasu, to zai kasance ta kawo musu tauyaya wajen yadda za su yi rayuwarsu, yadda za su je makaranta, yadda kuma za su ci gaba da ayyukansu na rayuwa. Akasarin matsalolin da suka fi damun idanun mutane a nan ƙasar ya fuskanci abubuwa da ba ciwo suke kawowa ba, sai dai kawai ka kalli ganin yana raguwa. To in ba an faɗakar wa mutane cewa ga muhimmancin ka je a duba ba ko kuma ka tafi inda ya dace a je a auna. Misalin yanzu a Najeriya kusan mutane miliyan 8.5 ba su gani, wanda kuma cikin wannan miliyan 8.5 ɗin kusan kashi 80 da wani abu ɗinsu za a iya kawar da su ko a warkar da su.
Dr. Tafida ya ce kula da lafiyar ido yana farawa ne daga irin aikace-aikacen da mutum yake yi, to ya riƙa yin kaffa-kaffa da kuma tuntuɓar likitan ido ko da sau ɗaya ne a shekara, da kuma cin abinci mai kyau.
A sau da yawa an nuna cewan cin ganyayyaki su karas da waye da sauransu yana taimakawa ido. A wajen yara su kuma ƙididdiga yanzu ta tabbatar cewa yanayin zama a ɗaki ko kuma kallon waya da lokaci mai yawa yana sa yara idonsu baya ƙarfin ganin nesa yadda ya kamata. Su waɗannan abubuwa ne da damun ita wannan rana aka fito da su domin a faɗakar da mutane cewan ka tashi ka lura da idonka. Mutane da suka girma mutum zai fuskanci kamar bai da matsala, amma sau da yawa yanzu cutar da tafi kawo rashin gani ta biyu a kawo makanta a Najeriya, wato da ake kira glaucoma, ba ta nuna wani alama, sai dai kawai ganin ya kama tafiya. Sau da yawa wasu za su zo asibiti kusan ganin su ya tafi gaba ɗaya. Wannan kuma ba ƙaramar illa ba ce saboda ta riga ta cinye jijiyar ganin, babu yadda za a yi a kawo wani ɗauki.
Kazalika Dr. Tafida ya ce yana da kyau iyaye da malamai a makarantu su ƙara sanya ido sosai kan yadda yara ke wasa.
Yara wajen wasanni duk a faɗakar da su ko kuma a dinga kula saboda kar su je su wa junansu illa, kuma su kula da cewar kar kaza yana iya kawo illa kaza. Musamman ga manya ya kamata a ce duk wanda ya kai shekara 30.
40 je ya ga likitan ido a shekara. Akasarin mutane yanzu suna da bukatan gilas na ganin kusa, amma saboda rashin sanin su je a auna a ba da ɗin, da yawa suna ta fama a haka. Ko ina a asibitoci, a gidajen rediyo da ku 'yan jarida da sauransu, ku taimaka yaɗa bayanai wanda zai kawo kyakkyawan tsari, kuma mutane su farga cewan idonsu yana da muhimmanci, kuma ga hanyoyin da za su kula su kare lafiyar idonsu.
Sau da yawa mutane ba su cika mayar da hankali kan lafiyar ido ba, musamman ma waɗanda ba su taɓa fama da wata larurar ido ba. Al'amarin da ya sa ƙwararru da hukumomin lafiya na duniya suke ƙarfafa gwiwar jama'a su riƙa kai kansu ana duba lafiyar idonsu, ko kuma mutum ya kalli wani abu da idonsa biyu, sai kuma ya sake kallonsa da ido ɗaya a rufe. Idan akwai wani bambanci tsakanin abin da mutum ya gani a idonsa biyu, to lokaci ya yi da ya kamata ya je ga likitan ido. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa guguwar Milton ta isa Florida, Amurka. Wasu rahotanni daga ƙasar Libya na cewa wani ɓangare na hukumomin ƙasar sun kama wasu 'yan ƙasashen Afirka 'yan asalin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya sama da 900. Sama da wata ɗaya kenan ake riƙe da waɗannan mutane, sai dai har kawo yanzu babu wani cikakken bayani game da inda suke. Tuni ma wasu sun fara galabaita, hatta kai ga wasu na mutuwa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wani ɗaya daga cikin baƙaƙen fata baƙin haure 'yan ƙasashen Afirka da ya samu ramta cikin nakare ya tsere a lokacin da aka kai su maman, ya muni ƙarin bayani daga garin Shuwar na ƙasar ta Libya.
6 ga watan Satumba sojoji na Haftar ne wanda suka shigo cikin wannan gari da ake kira Shuwar, ka zo suka kwakwasa kamar gidaje na 'yan fraud. Akwai 'yan gari wanda masu zama kamar manema, kuma daman dindindin akwai wanda su dama an san su a cikin gari, sun zo sun garo ma mutane. Ka zo kamu na 'yan Afirka misalin da suka shafi jamhuriyar Nijar, tarayyar Najeriya. A cikin wannan kamu da aka yi, 'yan Nijar sun fi yawa. Lalle ina cikin garin, amma ni Allah bai ba da ikon kama ni ba saboda gudu ne. A yadda muke kiyasi, motocin nan sun ɗauki mutumin da ya kai mutum 500. Daga baya cikin wannan mutanen da aka ɗauka akwai wanda ba a amshi musu wayoyi ba, suna da ƙananan waya, amma su suke yin kira kamar yadda muke jin wasu 'yan uwansu suna faɗi, sun ce amma su ka a kiraye su. A kiyasin da aka kilga suka ce mutum 900 ne a ciki, mutanen Najeriya bai wuce mutum ko 20 haka ko 30, amma duka akasarin sauran bayin Allah na 'yan Nijar ne.
A game da wannan lamari, ƙungiyar kare fararen hula ta Alternative Citoyenne a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke takaddama da irin wannan lamari, ta fitar da sanarwa inda a ciki ta yi kira ga hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su dibi wannan lamari da idon rahama. Dr. Yahaya Badamasi shine babban jami'i na ƙungiyar ta Alternative Citoyenne a yankin Damagaram.
Kwata-kwata ma ba sun ba a ina suke. Daga cikin wanda suka yi ta musguna kuma a ciki akwai ɗaya wanda ya rasa ran shi, kuma ba a samu bagawar shi har ila yanzu, saboda akwai dan uwan shi da aka kama su tare da shi, shi kuma mai gidan shi ya je hudo shi daga hannun su. Fatan cewa da kiraye-kiraye ga hukumomi da kungiyoyi daban-daban da ma ku 'yan jarida a gama kalli da kalli domin ya zama to an san wannan mutane a ina suke, kuma an kubuto su daga hannun wanda suke riƙe da su a halin yanzu.
'Yan Nijar wanda kuke tuhumar cewa hukumar Libya na riƙe da su, kamar sun kai su nawa?
Alal misali, an ce an cika wato mota guda biyu manya-manya kenan, sun zarta a 100 kenan a gajeren misali.
Ya aka yi kuka tabbatar da cewa 'yan Nijar ne?
Ƙungiyar mu tana bibiyar harkar abin da ya shahi bakin haure da 'yan taburada, wanda daga shi ne ma wa'ansu daga ciki wanda suke zamna a can wajen suka taɓo mu. Bayan mun yi kamar kwana 10 muna tantancewa abubuwan nan da sahihance labarin tukwana, muka tabbatar da faruwar lamarin wannan fiye da wata guda, kuma har yanzu babu labarin su.
Ku me kuke so hukumomin soji na jamhuriyar Nijar su yi kan wannan lamari?
Tun da akwai jakadan a can wajen da wani konsul, kuma abu ne wanda ya shahi kasa da kasa, sanin kowa ne kenan. Burin mu shine hukumomin Nijar kafafe na diplomasiya domin su ga an gano ina na mutanen ke kuma an kubuto su daga hannun wanda suke su.
Ƙasar jamhuriyar Nijar ta kasance mai iyakoki da ƙasashe bakwai, wani babban dandali a nahiyar Afirka mai hanyoyin shige da fice na bakin haure da dama daga ƙasashen Afirka zuwa Turai ta hamadar Sahara. Abdu Halilu, Sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan muka sake komawa Najeriya, shugaban gidauniyar MacArthur a ƙasar Dr. Kole Shettima ya ce nasarar da gidauniyar take samu a ayyukan da take yi su ne ke ƙara musu ƙwarin gwiwar gudanar da ayyukansu na taimako a faɗin ƙasar. Dr. Kole Shettima ya bayyana hakan ne a yayin bikin cika shekara 30 da gidauniyar ta yi tana gudanar da ayyukanta a Najeriya. Ya ce babu wani fannin rayuwar ɗan adam da ayyukan gidauniyar tasu bai shafa ba cikin waɗannan gwamman shekaru. Ga ƙarin bayanin da ya a tattaunawarsu da Buhari Muhammad Fage, to amma ya fara ne da yin bayani akan yadda bikin ya ƙayatar da shi.
To, alhamdulillah zan ce, saboda na ga yadda mutane suka fito suka karrama mu akan wannan ayyukan da muka yi. Na ga mutane sun zo daga kowane lungu na Najeriya, kuma gashi baki sun zo daga Chicago a nan headquarter namu, har da ɗaya daga cikin manyan mu ita ma ta zo. To wannan abin jin daɗi ne, abin fara'a ne. Ayyukan da muka yi da sauran jama'a, abubuwan da muka samu muka nan ci gaba a ƙasar nan, kuma an zo an nuna mutane sun zo sun yaba da abubuwan da muka yi ɗin nan, ai ba abin da za mu ce kawai sai da mu ce alhamdulillah.
Ayyukanku suna da yawa. Zan so ko da a taƙaice kai mun bayanin wuri-wuri da kuke aiki.
Gaskiya kam eh, ayyukan da muka yi a Najeriya a shekaru 30 nan suna da yawa. Mun yi aiki a kan ilimin 'yan mata haka, domin kuwa mun san cewa fanni ne wanda cewa inda za mu samu mu tabbatar cewa 'yan matan mu sun yi karatu. Mun yi ayyuka kan mace-macen mata wajen haihuwa. Jami'o'i ma haka mun yi aiki da su, kuma gaskiya mun yi ji daɗin wanda muka yi aiki da su a nan jami'o'i ɗin. Kamar idan mun duba kamar musamman ma kan malamai wanda suka samu digirin digirgir ta gefen mu 268 suka samu. Haka kuma wanda suka samu digirin masters wajen su 222 haka. Mu ne muka fara ba da kuɗi inda zo aka fara cibiyar yin aikin noma a nan Bayero University Kano. Farin mu shine cewa wannan cibiya ɗin kamar Bankin Duniya da sauransu haka, kowa yana rarrababben
Rarrababben yadda zai sa nashi taimakon.
Nashi taimakon da sauransu. Shekaru 8 da suka wuce ɗin nan dai, yawancin aikin da muka yi shine akan cin hanci da rashawa. Aikin da muka yi ɗin nan dai ya kai dala miliyan 150 muka bayar don a yi wannan aiki ɗin.
Me ya ɗauke ku kuka kai wa'innan dogayen shekaru kuna gabatar da ayyukanku a Najeriya?
Na farko dai mun san cewa Najeriya ƙasa ce ta mai muhimmanci a duniyan nan. Idan mun duba kuma baƙaƙen mutane a duniya ma, za ga cewa ɗaya daga cikin mutane baƙaƙe huɗu a duniya dukansu 'yan Najeriya ne. To shi yasa muka ga cewa wannan dama tashin da aka yi ɗin ba wani abu ba ne wanda za ka samu canji gobe. Dole ne sai an yi dogon dogon lokaci, an yi kuma dogon tunani cewa ita canji ba ta zuwa fargab haka, a'a, tana ɗaukar lokaci kafin a same ta.
An ɗau dogon lokaci.
Shi yasa muka ga cewa ba abin da ba ne kawai za mu ce za mu zo Najeriya a yi shekara 2, 3 haka mu kama hanya mu ce mun tafi. Domin kuwa mun san zai wuya ka zo ka canja tunanin mutane a cikin kwanaki kaɗan haka ko shekaru kaɗan haka. Zai wuya ka ga cewa abin da kai shuka yau ɗin nan wai gobe zai fita haka, a'a, zai ɗauki lokaci.
Dr. Kole Shettima kenan, shugaban gidauniyar MacArthur a Najeriya. Gwamnatin jihar Ogun a Najeriya tare da haɗin gwiwar shugabannin al'umma daga arewacin ƙasar sun ƙaddamar da wani gangamin wayar da kan jama'a domin yaƙar satar kadarorin gwamnati da na jama'a, wata matsala da aka jima ana fama da ita a jihar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wayar da kan al'umma game da illolin da ke tattare da kayan sata da lalata kadarorin gwamnati ne ke kan gaba a ci gaba da lalubo hanyoyin kawo ƙarshen wannan matsala. Haɗin kai tare da shugabannin al'ummomi don ganowa da ba da rahoton abubuwan da ke faruwa kamar da suka nuna za su taimaka a inganta al'amura da kadarorin al'umma da kuma na gwamnati don raya ƙasa. A halin da ake ciki dai, shugabannin al'umma daga arewacin Najeriya da sauran sassan ƙasar na haɗa kai da gwamnatin jihar ta Ogun domin shawo kan lamarin da ake zargin cewa ana sace karafa da sauran murafan rufe magudanan ruwa da sassan ababen hawa, domin kuwa ana zargin masu siyan kayan karafan da aka fi kira da 'yan gongon da akasari suka fito daga arewacin ƙasar da hannu a ciki.
Sabon ƙudirin na ƙunshe ne da yin rajistar tantance salihan ma'aikatanku daga gurɓatattun mutane, raba muku rigar jaket ta musamman mai ɗauke da lambar.
Domin tsaftace yanayin ne gwamnatin jihar Ogun da shugabannin arewacin Najeriya suka zo da tsarin yi musu rijista da kuma killace kansu daga duk wani abu da zai iya haifar da.
Zubar da mutunci a kansu. Alhaji Adamu Musa shine sarki Agwara da ke cikin jihar Ogun.
Kusan shekara 2 ko 3 baya ina hange kamar cewar yanda nake jin koke-koke daga mazauna al'umma sana'ar gwangwan ɗin nan, na duba cewa in ba ɗauki mataki ba, nan gaba sana'ar gaba ɗaya za a kasa yin shi a Agwara. Ashe ita ma ta ji koke-koken da ake yi, sai ta ce to ya kamata ta tantance wannan tafiya. To su sun fitar da dokoki. Duk wanda za su yi wannan sana'ar a jihar dole sai sun je sun rajista da ministry na muhalli. Bancin rajista din, sai shi basaraken wannan anguwan ko garin ya yi zauna kamar shi ne guarantor ɗin wannan mai sana'ar.
Sunana Adamu Alhaji Yunusa Turawa, Vice Chairman. Lalle duk wanda ya je ya sayi kaya a cikin gari, a rubuta masa takarda kayan nan, ko da an tsare shi ko 'yan sanda, ya nuna musu wannan takarda, ko kuma a kira wannan mutumin da a tabbatar daga wannan mutumin.
Kamar yadda ake zargi, karafa da aka yi wa shinge ko rufe manyan magudanan ruwa da ababen hawa na fadawa a hannun waɗannan mutane. 'Yan gwangwan waɗanda suka halarci gangamin sun yi alkawarin inganta sana'o'insu.
Da farko dai sunana Ali Abdulhayat, chairman ɗin 'yan gungun da ke ƙarƙashin Agwara. To, abinda muka gano a cikin wannan tafiya, alhamdulillahi, mun fara ganin alherin wannan abu. Duk wani ɓata gari ma ya janye daga wannan abubuwa. Kuma sakamakon shaidar da muke da ita ta reflecting jacket wanda aka ba mu da tambarin Ogun State na wannan tafiya tamu da muke.
Gwamnatin gwamna Prince Dapo Abiodun ta nuna jajircewa wajen ganin ta shawo kan wannan matsala tare da tabbatar da cewa ayyukan cigaban jihar ba su samu cikas da sata ba. Hanyar da jihar Ogun ta bi wajen yaƙi da satar kadarorin gwamnati ya kafa kyakkyawan misali ga sauran jihohin tare da goyon bayan al'umma da haɗin gwiwa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A karo na biyu cikin ƙasa da kwanaki 30, an sake samun ƙaruwar farashin man fetur a Najeriya, inda farashin a hukumance ya zarta ₦1,000 a kowace lita a sassan ƙasar. Wannan batu ya ɗaga hankalin 'yan ƙasar da ke ci gaba da kukan tsadar rayuwa, ganin ba a taɓa samun irin hakan ba lokaci guda a tarihin ƙasar.
Mun da yake yi amfani da mota wannan yi da ake da shi, to ya sai samu wani abu ga yara ga mata a gida, ya samu yi kamun a sai abin sai amma ya na ba riba a cikin yanzu.
Shin ko me ke janyo wannan ƙaruwar farashin akai-akai? Kuma me hakan ke nufi ga makomar ƙasar? Menene mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To sai ku kasance da mu gobe Juma'an a shirinmu na yamma. Yanzu kuma sai Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Red Bull ta nada tsohon kocin Liverpool Jurgen Klopp a matakin shugaban ƙwallon kafar RB Leipzig. Mai shekara 57 ɗan ƙasar Jamus zai fara aiki ranar 1 ga watan Janairun 2025. Red Bull ya ce Klopp ba zai sa hannu ba gudanar da aikin yau da gobe, amma zai ke bayar da shawara kan yadda za a samu ci gaba da bunƙasa wasannin ƙungiyar da masu horar da ita. Kulob ya lashe kofi takwas a kaka tara a Liverpool, ciki har da Premier League da Champions League, wanda ya ajiye aikin a ƙarshen kakar da ta wuce. Ana sa ran mai tsaron ragar Liverpool Alisson zai jinya har zuwa tsakiyar watan Nuwamba. Dan wasan tawagar Brazil ya ji rauni a kara da Liverpool ta ci Crystal Palace da mai ban haushi ranar Asabar a Premier League. Liverpool tana sa ran Alisson zai koma fagen daga daga tsakanin 11 zuwa 19 ga watan Nuwamba. Kafin na Liverpool za ta kara da Chelsea da Arsenal da Brighton da Aston Villa da RB Leipzig da Bayer Leverkusen a Champions League da kuma Brighton a Carabao Cup. Ranar Juma'a Super Eagles za ta kara da Libya wasan neman shiga gasar kofin Afirka da za a ba da a Morocco. Najeriya za ta karɓa bakuncin Libya a birnin Uyo a wasa na uku a cikin rukuni na huɗu. Super Eagles ce ta ɗaya da maki huɗu a wasa biyu, yayin da Libya ke da maki ɗaya kwal. Ranar Talata 15 ga watan nan Najeriya za ta kara da Libya, amma a Benin, kilomita 19 tsakani da Benghazi. Alƙalan nan da kan tsaya gefen layi a Wimbledon mai ɗan karen farin jini da suke gudanar da aiki tun shekara 147. Za a maye su da na'urar fasaha a wasannin na All England Club a 2025.
To a gaida Muhammad Abdu. Masu haro, ƙarshen shirin kenan. Imam Sale ke cewa mu haɗa wato mu haɗa a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.